Gobara tana faruwa, amma za ka ga shago ya ba wa naira miliyan 500 baya, ya ba biliyan 1 baya, ya ba miliyan 20 baya, ya ba miliyan 10 baya, amma ba za ka iya ganin abin kashe wuta na naira 30,000 ko 5,000 ko 20,000 gaba ɗaya babu a ciki. Mutane ba sa ɗaukar abu da muhimmanci sai abu ya same su. Akwai ma abin kashe gobara wanda wurga shi za a yi, ba ma fesa za a yi ba, wurga shi za a yi, kuma akwai shi a jihar Kano. Wanda suna wurga zai kasance wannan yana jin zafi, shi kuma yake fashewa ya kashe wutar. Zuwan mai girma gwamna, Allah ne ya kawo shi, amma banda ya zo da akwai yiwuwar gobarar nan ta ci gaba da ci. Saboda zuwan mai girma gwamna an buɗe titi, an kori mutane, ya kasance wannan tankoki suna samun damar zirga-zirga na su shigo ciki a zo abin nan. Amma da 'yan kallo sun zo sun tare wajen. Kuma inda za ka gane mai girma gwamna bai yi siyasa ba, motocinsa sai aka dinga zirga-zirga da su, a zuwan shi yake zirga-zirga, shi kuma yana cikin motocin 'yan kwana-kwana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina taya mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf jaje da trustee na kasuwar Singa da shugabanni da dukkanin 'yan kasuwa 'yan uwanmu, musamman wa'anda abin ya shafa, wannan ibtila'i na gobara da ya shafe mu. Ina yi musu jaje, Ubangiji Allah ya mayar musu da alkhairi, Allah ya tsare, Allah ya kare faruwar gaban haka, da kuma sauran kasuwanni da suka faru kamar kasuwar 'yan katako da kuma kasuwar Kwalema wadda take a Dakata. Su ma ina taya su jaje da wannan masifa da take faruwa a wannan jiha tamu ta jihar Kano gaba ɗaya.
Misali, a 'yan kwanakin nan, a baya-bayan nan, bayan faruwar gobara ta kasuwar Singa, akwai wurare kamar biyu ko uku wayanda su ma suka samu wannan ibtila'i. A matsayinku na gwamnati, me kuke ganin ya jawo wayannan abubuwa da suke faruwa?
To, abin da yake faruwa yawanci 'yan uwanmu 'yan kasuwa, gobara tana faruwa, amma za ka ga shago ya ba wa naira miliyan 500 baya, ya ba biliyan 1 baya, ya ba miliyan 20 baya, ya ba miliyan 10 baya, amma ba za ka iya ganin abin kashe wuta na naira 30,000 ko 5,000 ko 20,000 gaba ɗaya babu a ciki. Bincikenmu da ya nuna, za ka ga ana ta hada-hada, kowa bai damu da ya kasance ya ajiye wannan abu ba. Ita kuma gobara lokacin da ta fara, cikin ikon Allah tana farawa akwai yiwuwar a kashe ta, tunda akwai hukuma ta kashe gobara, mun zauna da ita da 'yan kasuwa, kuma sun yi training na yanda gobara ba za ta faru ba, wanda na wakilci mai girma gwamna, wanda gobara ba za ta faru ba, kuma ya kasance an zo an zauna an koya mutane. To, abin da yake faruwa, mutane ba sa ɗaukar abu da muhimmanci sai abu ya same su. Akwai ma abin kashe gobara wanda wurga shi za a yi, ba ma fesa za a yi ba, wurga shi za a yi, kuma akwai shi a jihar Kano, wanda suna wurga zai kasance wannan yana jin zafi, shi kuma yake fashewa ya kashe wutar. To, duka 'yan uwanmu 'yan kasuwa ba su damu da su ga sun yi wannan abu ba. Kuma lokacin da gobara ta zo ta faru, da zarar 'yan kwana-kwana sun zo, to su ma ba za su iya control ɗinta ba, abin da mutane suka kasa fahimta. Sai dai a iya tare ta yanda ba za ta ci gaba ba. In dai America za a yi gobara su kasa cimma nasarar kashe gobara a lokacin da suke so, to ina ga Najeriya? Amma sai ka ji in mun zo wajen, sai ka ji cewa a kira 'yan kwana-kwana, a kira 'yan kwana-kwana. Mai girma gwamna sai da ya sa gidaje na kafar sada zumunta, wannan na Facebook kenan. Na zo na faɗa, na faɗa, na faɗi lambobin 'yan kwana-kwana, shi da kansa ya ansa ya bani hannu da hannu, ya ce a je a ba 'yan kasuwa. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf mutum ne wanda baya so, bai so ya ga 'yan jihar Kano da 'yan Najeriya ma sun zo suna asara. Baya jin daɗi in dai aka ce irin wannan abu ya faru, to baya samun sukuni, baya samun jin daɗi kwata-kwata a rayuwarsa.
Wani abu da suke faruwa a daidai lokacin da ana ƙoƙarin kashe gobara, musamman a kasuwar Singa, akwai rashin hanya wanda aka yi zargin cewa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya haddasa masu kashe gobara 'yan kwana-kwana ba su iya kaiwa wannan wurin ba. Ku a matsayinku na gwamnati, akwai wasu abubuwa da ake ganin gwamnati ta kasa samarwa. Menene ya faru?
To, abin da ya faru, ai an yi gobara a satin mai girma gwamna bayan ya zo ya yi musu jaje, ya ba da tallafi a take a wajen, kuma cek ya ba su. Ya kasance mai girma gwamna ya gabatar da ayyuka wanda na faɗaɗa titi ne, wanda tun dawowar dimokuraɗiyya ba a samu gwamna da ya zo ya ba su ayyuka ko kuma ya gabatar da ayyuka a wannan kasuwa ba. Ya kasance mai girma gwamna akwai tituna guda biyar wanda za a faɗaɗa, za a manyan tituna za a faɗaɗa su zuwan da mai girma gwamna ya kasance mai girma gwamna ya zo ya gabatar da wannan ayyuka, kuma yana bari da kwana 5 ma, ba ma a kai kwana 5 ba, aka zo aka fara wannan aiki. Kuma mun zo mun gaya mutane a kafofin sada zumunta, kowa ya gani, kuma an kawo janareta wanda ba a so ma aikin ya tsaya. Aka kawo irin mai Kano ɗin nan ƙato wanda zai haskaka titi, wanda ba zai tsaida ma'aikata ba. Kuma kowa ya sani, 'yan kasuwa sun sani, kuma an fara wannan aiki, aiki ma ya yi nisa.
Akwai tallafi da gwamnatin tarayya wanda mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya zo Kano ya bayar a madadin gwamnatin tarayya. Akwai kuma ɓangaren gwamnonin jam'iyyar APC su ma da suka ba da nasu tallafi. Akwai wani abu da ake zargin cewa mafi yawanci idan an zo an ba da irin wayannan tallafi, ba sa kaiwa ga su waɗanda ibtila'in ya faru da su. Ku ya naku zai bambanta?
A nan ma zan gode mai girma gwamna. Na farko, mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, duk abin da ya danganci gobara, duk abin da ya danganci mutuwa, duk abin da ya danganci haɗari, mai girma gwamna baya kawo siyasa a ciki. Mai girma gwamna lokacin da gobara ta tashi, mai girma gwamna bai ƙasa a gwiwa ba, ya taho wajen tun wajen ƙarfe 10 na dare, kai tun 8 na dare ya zo. Mai girma gwamna bai bar wajen nan ba sai da ya tabbatar cewa an ci ƙarfin gobarar nan ta zo mutuwa. Kuma zuwan mai girma gwamna, Allah ne ya kawo shi, amma banda ya zo da akwai yiwuwar gobarar nan ta ci gaba da ci. Saboda zuwan mai girma gwamna an buɗe titi, an kori mutane, ya kasance wannan tankoki suna samun damar zirga-zirga na su shigo ciki a zo abin nan. Amma da 'yan kallo sun zo sun tara wajen. Kuma inda za ka gane mai girma gwamna bai yi siyasa ba, motocinsa sai aka dinga zirga-zirga da su, a zuwan shi yake zirga-zirga, shi kuma yana cikin motocin 'yan kwana-kwana. Ba wani gwamna da zai yi wannan. Wannan gwamna ne na farko wanda ya fara yi a jihar Kano ya nuna damuwarsa. Kuma gaskiya 'yan kasuwa suna alhini, amma ya kasance wannan abun da suka ga mai girma gwamna ya yi ya rage musu raɗaɗi a cikin zuciyarsu. To, tsarin da mai girma gwamna zai yake ɗauka idan an ce an yi gobara, kwamiti ne yake yi a ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnati. Akwai hukumomi wanda suke da alhakin abun na wanda su ne suke da kare haƙƙin tashin gobara, kamar fire service, kamar SEMA, kamar NEMA, kamar Federal High Service. Za ga ya sa kwamiti a ciki, su ma har da su a ciki. Akwai daraktoci wanda za ga an sa na cabinet office, head of service, commerce da wa'ansu wajaje, su ma za ka ga an kawo. Abin in ya zo za a yi wannan kwamiti, majority ma'aikatan gwamnati ne, kuma sai ka kai matsayin darakta, kuma in ka kai wannan zai sa ka a cikin kwamiti ya ce a ji tsoron Allah, a tabbatar an yi gaskiya, wa'anda suke da alhakin abin a ɗauki list ɗinsu, kuma a ɗauki iya adadin abin da suka yi asara. Kuma in aka yi wannan, bai yarda da haka ba fa, kullum kowace rana sai an zo an ba shi report abin da yake faruwa, kuma ana kai mai report ɗin a washe gari yake dawo da shi a ci gaba. Kuma kwamiti ne ake fitarwa wanda ba tsayawa ko da yaushe, cikin ikon Allah har a zo a samu nasara. Za ka ga zuwan mai girma gwamna wajen ya kira shugaban ƙasa, shugaban ƙasa saboda alaƙa da take tsakaninsa da mai girma gwamna ya sa mai girma gwamna ya turo wakilinsa, mataimakinsa Kashim Shettima, ya zo ya ba da wannan tallafi na 5 billion. Kuma da yardar Allah ina sa ran ba za a ji kunya ba saboda kwamitin da mai girma gwamna zai. Kuma zuwansa APC yanzu kaga mun samu nasara, gwamnonin Arewa na APC ko kuma gwamnonin APC na Najeriya su ma sun ba da tallafi 3 billion, kaga biliyan 8 kenan. Kuma akwai mutane wanda su ma sun zo sun ba da tallafi individual. Kuma bayan nan akwai su ma, zan yi amfani da wannan dama in gode wa Kamfaninnika wanda suka ba mu gudunmawa na kaga kamar akwai Aspira, akwai Umza, akwai Pest Agro, akwai Mamuda, akwai Amasco da ire-irensu dai wanda lokaci ba zai bani dama.
Su wayannan kamfaninnika wace iriyar gudunmawa suka ba?
Su Motoci suka kawo, banda kuma na jihar Kano su kansu motoci suka kawo, da kuma motoci suka kawo manyan tankuna wanda suke kawo ruwa, da kuma su kansu wajen ma'aikatar kashe gobara ta jihar Kano ita ma haɗuwa kai, da kuma motocin Government House ma gwamna sai da ya fito da su, wanda a ƙa'ida ma ba sa fitowa wannan, amma mai girma gwamna duk ya kaɗo su ya ce su taho.
Akwai batu na motocin kashe gobara da ake cewa akwai zargin cewa a jihar Kano akwai ƙarancin su. Wasu wuraren da ake da wuraren kashe gobara ma motocin nasu ba sa aiki kwata-kwata. Me za ku ce?
To zuwan mai girma gwamna ai ya kawo sababbi, kuma wanda suke ya zo ya tarar an yi ƙoƙari an gyara su. So wannan ya sa za ka ga in an je wajen za ka ga motoci nan wanda aka rubuta, wanda za ga sababbi ne ma aka kawo, kuma su kansu sun ba da gudunmawa wajen yanda aka yi gobarar ta samu sauƙi a cikin ikon Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.